أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
اللهم بارك على محمد وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا عليك توكلنا وإليك. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك إنك لا تخلف الميعاد. تحب العفو فاعف عنا. عليك على رسلك ولا تحزن. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار. Ya 'yan uwa, huɗubar mu a yau za ta yi tsokaci ne akan kalmar tuba, tuba ga Allah, wato neman yafiyar Allah subhanahu wata'ala bisa laifuka da bayinsa muke aikatawa dare da rana. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin hadisul qudsi cewa, ya ibadi Innakum tuqdi'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'an fastaghfiruni aghfir lakum. Ya ku bayina, kuna yin zunubi dare da rana, kuma ni ne mai gafarta zunuban gaba ɗaya. Ku nemi gafara ta sai in gafarta muku. Allah ka gafarta mana. Ubangiji madaukakin sarki yana faɗa kuma a cikin Alkur'ani mai girma cewa wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ya ku mu'minai, ku tuba gaba ɗayanku zuwa ga Allah domin ku samu rabauta. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya sake cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqwa, ya ayyuhal ladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tuba zuwa ga Allah tuba na gaske, tuban da ba irin tuban da Hausawa suke cewa tuban bakin muzuru ba. Ya tuba yau, gobe ya maimaita, ya tuba da safe, da yamma kuma ya sake maimaitawa. Yayan wana masu girma, kalmar tuba tana nufin mutum ya dawo daga sabon Allah zuwa ɗa'ar Allah. Kuma mafi girma a cikin tuba shine mutum ya tuba daga kafirci zuwa addinin Musulunci. Allah, mun gode maka da kai mana ni'ima ta ka halicce mu da iyayenmu da iyayensu duk gaba ɗayanmu a cikin addinin Musulunci. Yayan uwa masu girma, Allah yana cewa wa qul lil ladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Ce ne da waɗanda suka kafirta, in dai sun bar abin da suke yi na kafirci, Ubangiji zai gafarta musu abin da ya gabata na munanan ayyukansu. Yayan uwana masu girma, yana daga cikin sharuɗan tuba abubuwa kamar haka. Kafin tuba ya zama karɓaɓɓe a wajen Allah, sai an cika wasu sharuɗa guda huɗu kamar haka. Na farko, nadama akan abin da mutum ya aikata na sabo. Wato mutum ya tuna irin ni'imomin da Allah ya mana. Kafin na hau mambari, na ji mai wa'azi yana faɗan cewa mutum ya tuna wani Allah bai ba shi ikon ma ya zo yi musuluncin ba. Kai da aka baka dama ka zo ka yi musuluncin ma, ni'ima ce Allah ya maka. Sannan kuma ka tuna da irin ni'imomi da suke kewaye da kai. Misali, ni'imar ji. Wani yana nan baya jin magana, amma kai Allah ya baka ni'imar ka ji magana. Ni'imar gani, wani yana nan sai da ya fara girma sannan makanta ta same shi. Wani kuma haka ma aka haife shi babu idanun. Kai baka rasa wannan ni'imar ba, an baka su gaba ɗaya. Sannan ni'imar lafiya, wani yana nan a kwance shekara da shekaru, ruwa ma sai dai a bashi, amma kai ga ka Allah ya wadata ka, kana zirga-zirga, ka fita ka dawo, duk a cikin ni'imar Allah. Sannan wadata, ni'imar wadata, wani abin da zai ci nan da an jima fargaba yake yi, wani kuma yana nan da abincin sama da shekara guda a gida a ajiye, baya fargaba komai, haka Allah ya so. Sannan kuma ni'imar 'ya'ya, Allah Ubangiji yakan bawa wani 'ya'ya maza ziryan, wani 'ya'ya mata ziryan, wani ya masa mix maza da mata, wanda kuma ya so ya hana shi haihuwa. Da wancan da aka ba maza, da wannan da aka ba mata, da wanda aka cakuɗa masa maza da mata, da wanda ba a ba shi haihuwa ba, duk gaba ɗaya ni'ima ce daga Allah. Wancan da ba a bashi ba, ta yiwu da an bashi su zama sanadiyar halakarsa, ya bar imani ya koma ga kafirci. Waɗanda aka bawa, ta yiwu cikinsu wasu su zama sanadiyar ayyukan ka su nauyi bayan ka mutu, su dinga yi maka addu'a da ayyukan alkhairi. Wasu kuma su zama me sanadiyar ɓacin ranka, wanda a ƙarshe ma zai iya zama sanadiyar mutuwarka gaba ɗaya. To ɗan adam ya tuna wayannan abubuwa da Allah ya masa, sannan kuma sai ya duba ya ga wanda ya tanadar masa wayannan abubuwan, ya dace ya saba masa? A hankalce, ya dace ka saba wanda ya maka wayannan ni'imomin? Mutuna ga ni'ima nan ta halin da muka samu ciki, kwanciyar hankali ya yi kaɗan, ya yi ƙaranci. Wasu kuma garuruwan shekara da shekaru, shekara da shekaru baka taɓa ji ma ana rigima a cikin ƙasashensu ba. Haka Allah ya so ya gansu. Yayan uwa masu girma, idan muka duba wannan sai mu nadama, me yasa muka saba wa Allah? Me yasa muka saba masa?
To sharadi na farko kenan, ka yi nadama me yasa ma ka saba. Sharadi na biyu, ka ƙulla niyya cewa daga yau ba za ka sake saba wa Allah ba har izuwa ƙarshen rayuwarka. Wannan ya zamana a ce ko da yaushe niyyar mutumin kirki kenan, sabon Allah daga yau an daina. Idan muka dubi kissan magabata, lokacin da aka saukar da haramcin giya, da farko aka ce tana da amfani ɗan ƙanƙani. Hani na biyu aka ce kar su sha yayin da za su yi sallah. Hali na uku aka ce aiki ne na shaidan, shin ba za su daina ba? Suka ce, ya Ubangiji, mun daina, in ta haina ya Allah. Suka ɗauko tukwanan suka dinga fasawa a cikin Madina, suka ce daga yau wannan abin ne Allah baya so, an daina shi har abada. To haka ake so mu ma mu zama. Sharaɗi na uku, ya bar aikata sabo a lokacin da yake aikata sabon. Lokacin da kake tsakiyar aikata sabon, a wannan lokacin ne ake so dan adam ya ajiye wannan sabon, ya yaƙi zuciyarsa, ya ajiye sabawa Allah. Dalili shine la'alla kana tsaka da sabon sakaratul maut zai sauka. La'alla wannan ya faru a rayuwa, ya faru a rayuwa a gurare daban-daban. Wani ya sha ya bugu ya faɗi ya mutu. Wani ya je yana cikin zina an zara ransa yana cikin yin zina. Wani ya zo ya kashe wani, ya ɗau kayansa ya fito, shi ma an kashe shi. To shi yasa lokacin da kake saba wa Allah, a wannan daidai gabar ake so ka daina, ka yaƙi zuciyarka ka daina. Sannan malamai suka ce shi kansa jinkirin tuba, ka jinkirta yin tuba, shi kansa sabo ne. Domin Allah yana cewa inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun. Lalle Allah yayi umarci da ya adalci, a yi kyautayi, sannan kuma a taimakawa makusanta. Ya hana aikata alfasha, ya hana aikin munkari da zalunci, yana gargadar da ku ne la'alla kwa gargada. Yayan uwa masu girma, don haka mutum ba zai dinga aikata sabo kuma ya ce wai shi sai ran da Allah ya shirye shi. Allah bai ce a yi sabo ba ai. Sharaɗi na huɗu, idan saɓan da ka yi haƙƙin wani ɗan adam ne, misali wani haƙƙinsa ne ka cinye, ko ka hana shi, ko ka sa aka cutar da shi, ko ka zalunce shi, ko kai sanadiyar ya shiga cikin halaka ko takura, to wajibi ne ka nemi yafiyarsa kafin Allah ya yafe maka. Domin Allah baya yafa laifin wani sai wani ya yafe wa wanda ya zalunce shi, sannan kuma Allah ya yafe maka. Yayan uwana masu girma, waɗannan sharuɗa guda huɗu sun haɗu gaba ɗayansu, in sun tattara guri guda, to shine ake cewa taubatan nasuha, tuba na gaske, tuba na gaske. Yayan uwana masu girma, ya tabbata a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Agar bin Yasar al-Muzani radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhan nasu tubu ila Allahi wastaghfiruhu fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra, rawahu Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ya ku mutane, ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Allah, ku nemi gafara Allah, domin ni ina tuba wa Allah sau 100 a wuni. A wata ruwaya kuma yake sau 70, ina yin istighfari sau 70. ‘Ya'yan uwa masu girma, mu tuna fa wanda ya faɗi wannan maganar shine aka sauka masa da inna fatahana laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akkara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Manzo Allah ne aka saukarwa da wannan ayoyin, amma a haka yake cewa kullun yana neman Allah ya gafarta masa sau 100. Yayan wana, mu kuma fa, ko a hadisai za ka ji ce an gafarta maka ma ta kaddama, ma ta akara fa baka da tabbas, baka da tabbas. Akan wannan ne wata rana na Aisha tana cikin bacci, ta laluba, ta laluba gefe, bata ji manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Can ta miƙa hannunta sai ta taɓo ƙafafuwansa, sai ta ji ƙafafuwansa sun yi tundirmi, sai take cewa da shi, ya Rasulullah, me yasa kake yin haka ne?
Alhali Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na zunubanka da abin da ya jinkirta. Sai manzo Allah ya ce da ita, yanzu ba kya fatan in kasance bawa mai yawan godiya? Allah da ya yi min wannan ni'imar, kuma ba zan zama mai yawan gode masa ba? Ta ya nuna godiyar take? Ta yi masa da'a, ta ayyukan alkhairi. Shi yasa in ya tsaya yana sallah, kafar tasa take kumbura. Lokacin da jikinsa ya yi kiba, sai ya zama da sai dai ya sallah a zaune. Idan ya kusa da yin ruku'u, sai ya tashi, sai ya karanta ayoyi 40 ko 30, sannan sai ya ruku'u. Bukhari ne ya ruwato wannan hadisin. Yayan wana masu girma, mu nemi tuban Allah, mu nemi gafararsa. Lalle Allah mai gafara ne, mai karɓar tuba ne. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulallah. Yayan uwana masu girma, mu dubi laifukan da muke yi dare da rana. Sau nawa muka yi istighfari a rana? Cikin 24 hours da muke da shi, ka auna. Ai an ce hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku yi kanku hisabi kafin ranar hisabi ta zo. Auna ayyukanka ka gani wanne ne ya fi rinjaye yayin da ka zo zaka kwanta, kamar yadda magabata suke yi. In na sharri ya fi yawa, ka roƙi Allah gafara, ka roƙe shi ya taimake ka kada ka sake maimaita wannan ayyuka. In na alkhairi ya fi yawa, ka gode masa cewa wannan da falalarsa ne da ni'imarsa ne. Yayan uwa masu girma, hadisi ya tabbata daga Abi Musa Abdullahi bin Qais al-Ash'ari radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, yace inna Allah ta'ala yabsutu yadahu bil laili liyatuba masi'un nahar wa yabsutu yadahu bin nahari liyatuba masi'ul layl hatta tadalu shamsu min magharibiha. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala yana shimfiɗa hannunsa da ya dace da shi, domin an ce laisa kamislihi shay'un. Yana shimfiɗa hannunsa wanda ya dace da shi, domin wanda suka saba masa da rana, sai shimfiɗa hannunsa na gafara da daddare, duk ya gafarta musu wanda suka nemi gafararsa. Wanda suka saba masa da daddare, sai shimfiɗa hannunsa da safe domin su nemi gafararsa, sai ya yafe musu. Har me? Har manzo Allah ce sai ran da rana ta fito daga yamma, ta fito ta yi gabas, to daga ranar maganar tuba babu wannan abu. Allah kada ka kai mu wannan lokacin. Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana cewa man taba qabla an tadula shamsu min magharibiha taba Allahu alaihi. Duk wanda ya nemi tuban Allah kafin rana ta bullo daga yamma, maimakon ta fito daga gabas ta fito daga yamma, Allah ya karɓi tubansa. Wanda duk ya sake har lokacin da rana ta fito daga yamma, to ko ya roƙi Allah gafara, ba zai samu shiga wajen Allah ba. A cikin wata ruwaya kuma ta Imam Muslim yake cewa Allah yana cikin farin ciki sosai da tuban bawansa lokacin da bawa yake tuba. Yayin da kake tuba zuwa ga Allah, Allah yana farin ciki da haka din, duk da cewa shi alganiyu ne, abinda duk kai kanka zai koma, ba kansa zai dawo ba. Yake cewa misalin ɗayanku ya shiga ƙungurmin daji akan dabbarsa, da abincinsa akan dabbar, da ruwan shansa akan dabbar. Yana cikin tafiya sai ya zo gindin wata inuwa, bishiya, ya sauka, sai ɗan kashin gida bai aune ba, bacci ya ɗan ɗauke shi, dabba sai ta tafi. Ya tashi ya tafi nema, ya yi ta nema, ya yi ta nema, ya yi ta nema, har ya fidda rai cewa ba zai ganta ba. Sai ce bari ya koma inda ya kwanta, ya kwanta mutuwa ta zo ta ɗauke shi a nan. Ya koma ya tada kai da hannunsa yana sauraron mutuwa ta zo. Ya rufe idansa, can yana sake buɗe idansa sai ya ga dabba ta dawo gabansa ta tsaya. Saboda tsananin farin ciki sai tashi ya riƙe ragamarta, sai yake cewa Allah, kai ne bawana, ni ne ubangijinka. Wannan kalmar ba dan ba har zuci ya faɗe ta ba, ai kafirci ya faɗa, kafirci abin da ya faɗa kafirci. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me ya jawo ya faɗa haka? Shiddatul farh, tsananin farin cikin me da fa ya sallama mutuwa kawai zai. Sai abincin ya dawo, Abin shan ya dawo, sannan kuma me? Abin hawan ya dawo. To amma wannan farin cikin da wannan bawan ya yi, Allah ya fi shi farin ciki yayin da ka daga hannu ka ce astaghfirullah, Allah na tuba ka yafe mu. Allah ya fi ka farin ciki, ya fi wancan farin ciki da abin da kai kake yi. Sannan ya zo a ruwaya ta Muslim har yau dai daga Imam bin Hussein al-Khuzai, ya ce wata mace daga cikin ƙabilar Juhaina ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tana da ciki kuma ba ta da aure, ba ta da aure. Ta ce, ya Rasulullahi, na aikata abin da ya cancanta a tsayar da haddi a kaina, wannan cikin na same shi ba ta hanyar aure ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a kira masa waliyinta. Aka kira masa waliyinta, ya ce ku tafi da ita a kyautata mata har ta haihu, bayan ta haihu a dawo min da ita. Da ta haihu aka dawo masa da ita. Sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata, ya ce da su a rufe mata jikinta a je a jefe ta. A wata ruwayar da aka dawo da ita da jinjirinta a hannu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ta koma sai ta yayi, ta koma sai ta yayi. Ta koma, da ta yaye shi ta zo da gurasa a hannun yaron yana ci, shaida dan annabi ya san me ta yaye. Manzo Allah ya ce to a jefe ta. Bayan an jefe ta, manzo Allah ya ce a kawo ta zai yi mata sallah. Sai na Umar ya tare shi, sai ke cewa ya Rasulullahi, zina fa ta yi kuma za ka yi mata sallah? Ta aikata zina. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ta yi tuba, tubanta guda ɗaya ya ishi mutanen Madina 70 inda za a raba musu. Akwai abin da ya fi ta zo da kanta ta ce a tsayan mata da haddin Allah da kanta, kuma ta san wannan haddin mutuwa ce. Sai ta zaɓi me? Da jin kunyan lahira gwara jin kunyan me? Duniya. Saboda haka manzo Allah ya yi mata sallah. A cikin sallolin mai manzo Allah ya dinga faɗa? Allahumma ghafir laha warhamha. Ba an gama ba? An gama, an gama. Yayan wana masu girma, har yanzu ba mu makara ba, har yanzu lokaci bai ƙure mana ba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai wata ƙofa da aka yi ta a yammacin duniya kusa da ƙasar Siriya, faɗinta daga wannan gefen zuwa wancan gefen tafiyar shekara 70 ce. Allah ya halicce ta tun ran da ya halicci sama da ƙasa, ya batta a buɗe, duk wanda ya saba masa ta nan ake karɓar tuba. Manzo Allah ya ce ba za a rufe ta ba sai ran da rana ta fito daga yamma, ta cikinta ta yamma ta yo gabas, Allah zai sa a kulle. In aka kulle ba maganar tuba, ba duk wanda ya tuba ma ba za a karɓa ba. San yayan wana masu girma, mutuna da kissa bawan Allah na wanda ya zo a cikin hadisin da Imam Malik ya fitar da shi a cikin Muwadda, a cikin Babul Janaiz. Bai taba aikatawa iyalansa alkhairi ba har mutuwa ta zo masa. Sai ce in ya mutu su ƙone shi, su ƙone su raba tokarsa biyu, ɗaya su zuba a ruwa, ɗaya su sheƙe ta a iska ta ɗauka, saboda Allah kada ya tashe shi. In aka yi masa haka Allah ba zai tashe shi ba. Yana tunanin haɗuwarsa da Allah abin ba zai masa daidai ba. Da haka da mutuwa ta zo masa, aka aikata masa abin da ya ba da wasicci da shi. Sai Allah mabuwayi maɗaukaki gagara misali, sai ya ce da ruwan ya dawo da tokar da ya haɗe, sannan ya ce da iskar ta dawo da tokar da ta tafi da ita, su tara ta guri guda. Bayan sun tara ta guri guda, sai Allah ya umarci mutumin da ya tashi, sai ya tashi. Sai Allah ya ce da shi, dan me yasa ka aikata haka? Sai ce, ya Ubangiji, abin da yasa ina gudun haɗuwa da kai saboda ban aikata alkhairi ba, ina tsoron haɗuwa da kai, kuma Allah ka san haka. Allah ya ce, je kana yafe maka. Fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Ko ba haka ba? Lalle Allah ya cancanta a yi masa tasbihi, a girmama shi. An yi masa ba daidai ba, an roƙe shi gafara, kuma ya ce an yafe.
An yafe gaba ɗaya. Yayan uwana masu girma, don haka a koda yaushe, a kulle yaumin, mutum ya dinga duba lokacin da yake aikata saban, kana da tabbas za ka gama da ranka a jikinka? Kana da tabbas daga gurin sabawa Allah da ka tafi yi, kana da tabbas za ka je da ranka? Kana da tabbas za ka dawo cikin iyalanka a cikin ranka? Kana da tabbas cewa idan mala'ikun ɗaukar mutuwa sun zo, kana da tabbas za su ɗauke ka a guri mai kyau? Mutum na da kisa wanda ya kashe mutum 100, ya tafi tuba, ya tafi da niyya, bai ƙarasa ba, sakaratul maut ya sauka, aka cire ransa. Aka zo ana rigima tsakanin mala'ikun rahama da na azaba. Wannan suka ce bai taɓa aikin arziki ba, ku ba mu musa a jahannama. Wayannan suka ce ai ya taho da niyyar tuba, a ba mu shi mu sa shi aljanna. Aka turo wani mala'ikan a surar ɗan adam cewa ya zo ya zama mai raba gardama tsakanin wayannan mala'ikun guda biyu. Da ya zo ya ce to su auna ƙasar da inda ya baro, ina ya fi kusa da shi. A zahiri ya fi kusa da inda ya baro, amma Allah ya dubi niyyarsa ta tuba, ya sa waccan ƙasar ta matso, wannan kuma ta yi baya. Iya ƙirjinsa ne kawai ya shiga waccan ƙasar. Suka ce a sa shi a cikin rahama Allah. Ibadallah, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك وأكرم وأنعم على خير خلقك محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحم حوزة الدين يا رب العالمين. Allah, halin da muke ciki a ƙasar, musamman a yankinmu, Allah Ubangiji, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, Allah kai mana afuwa, kai mana gafara. Allah kai mana afuwa, Allah kai mana gafara. Allah kai mana afuwa, Allah kai mana gafara. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Ya Allah Ubangiji, zaɓuka da suke tunkaro mu na ƙananan hukumomi, aka zaɓa mana shugabanni na gari. Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari. Allah kada ka bar mu da zaɓin mu. Allah ka bar mu da zaɓin mu, zaɓin namu bai kai mu ko ina ba. Allah ka zaɓa mana abin da yake mafi alkhairi. Allah ka zaɓa mana abin da yake mafi alkhairi. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Wa zkurullaha al azim al jalil yazkurkum washkuruhu ala ala'ihi wa ni'amihi yazidkum wad'uhu yastajib lakum. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.